Ba ku ga wani ɗan bidiyo da yake yawo ba a satin da ya wuce? Wani ya je kabarin shehun su ko yana gaya mishi halin da Najeriya take ciki.
Inda za ka tabbatar makaryaci ne, minti ɗaya biyu sai ya gyara glass. To wa za ka gyara wa? Kafi shekara 60, gemu duk ya zama fari. Wa za ka nuna wa karya da iyayi? Eh, to amma saboda jahilci ya bar dogon gemu. Inda ni fa amirin mu'minina ne, wallahi ta'ala, kaga wayannan gemu su nan duk zan sa a haske su. Gemu ne na makaryata, eh, na mayaudara, suna magana akan abin da ba su sani ba. Irin gemunsa, irin gemun Mansur Sokoto, me amfanin su? Kawai ku fito ku shashata karya akan abin da Allah da manzansa sun tabbatar. Sahabbai sun kun kai sahabbai sanin, kun fi sahabbai sanin imani ne ko kun fi su sanin tauhidi? Abdullahi bin Umar nan fa yana cikin abadila, yana cikin wanda suka fi yawan ruwaya, ma'ana yawan hadisan manzon Allah. Yanzu kai kuma ka zo ka gaya mana, to shi din da kansa ba mamaki hadisan da manzon Allah ya faɗa cewa Allah kar ya mayar da kabari na wajen bauta da sauransu, to yana daga cikin su watakila ma akwai hadisan Abdullahi bin Umar a ciki. Amma shi din kuma saboda fahimtanka na jaki, shi ba irin wannan fahimtar yayi wa hadisin ba, ya je ya saya a kabarin manzon Allah yana addu'a. Anas dan Maliku ya ɗaga hannu haka, hannunsa sama, yana sai a gaban kabarin manzon Allah yana addu'a.